Jihar Jigawa ta kasance kan gaba wajen samar da zaman lafiya tsakanin al'ummarta a arewacin ƙasar nan, sai dai rigingimun Fulani da manoma da ke faruwa a nan da can a cikin jihar. Harkar daba da barayin mutane na neman samun gindin zama a wasu sassan jihar ta Jigawa, wadda ko a makon nan sai da rundunar jami'an tsaro da ta da jami'an 'yan sanda da civil defense da ƙungiyoyin mafarauta da 'yan bulala suka da hannu don kawo ƙarshen irin waɗannan tada ta garkuwa da mutane. Wannan karan rundunar ta bi sawun waɗansu barayin mutane a dajin tsakanin Medu da Ɗan Zomo da ke karamar hukumar Gumel da suka sato wata mata daga jihar Kano domin neman kuɗin fansa. Kwamishinan 'yan sandan jihar Jigawa AT Abdullahi ya yi wa manema labarai ƙarin bayani yadda suka cimma waɗannan barayi.
Sata mutane da muka kuɗin fansa sun shiga jihar Kano, sun ɗago ta fara Allah, kuma suna so su ta Jigawa domin su je su ɓoye ta su fara neman kuɗin fansa. To shi ba Allah muna samun wannan labari ba mai kasa gwiwa ba, muka tashi duk gaba ɗaya mutanen mu, musamman inda aka ce an gansu tsakanin Beji da Ɗan Zomo. Muka tashi duk tura 'yan sanda da suke wannan ɓangare, 'yan bulala da 'yan bijilanti da sauran 'yan farauta, ta duk ake tare da su. Muka je wannan daji muka same su, muka yi artaba da su, aka harbe harbe tsakanin su da 'yan sanda, kuma Allah ya ba 'yan sanda sa'a, muka harbe mutane guda biyar, muka kama mutane guda biyar da wasu. Wannan bayan Allah kuma shi muka Allah muka same ta da ranta ba tare da mata komai ba, aka kai ta asibiti, aka tabbatar da ba abin da ya same ta, aka dankawa iyal ahalin ta ita. To a cikin nasarar da muka samu wannan faɗa da muka yi da wannan barayi shine mun sami bindigogi guda biyu kira AK-47, za ku gansu yanzu ga su nan mun fito da su. Akwai bindiga da ake kira multipurpose machine gun, bindiga mai jigida, mun same su tare da ita. Sannan mun sami harsashi guda 14, mun sami mashina guda biyu, mun sami handset guda uku. Ya
Ke karamar hukumar Gwaram, ta 'yan sanda ta sami nasarar cafke wasu mata masu sharholiya tare da muggan ƙwayoyi maye a tare da su.
Mun far musu, sannan mun kama masu laifi guda 14, mun sami kayan maye tattare da su, mun sami abin da kira Exol 5 guda 380, mun samu Valium D5 guda 330, mun samu tramadol guda 44, mun samu rubber solution, wato solution da ake bashi keke da shi, shi ma kayan maye ne, mun samu guda 84, mun sami tabar wiwi mai yawa tattare da su, sannan mun samu galan 2 ko kuma ce lita 2 na supply, shi ake so a kes ɗin mun kai shi kotu.
Ko a cikin 'yan watannin baya sai da karamar hukumar ta Gwaram ta kafa kwamiti mai ƙarfi don murkushe harkar sharholiya a yankin, yayin da ita kanta gwamnatin jihar Jigawa ta sanya ido tare da kafa nata kwamitin don kawo ƙarshen faɗan Fulani da manoma a yankin jihar baki ɗaya.